أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan kashi ne na biyu, ci gaba ne akan kashi na ɗaya. A wannan kashi muna karatu a cikin littafi Durusul Lughatil Arabiyya li Ghairin Natiqina Biha, juz'i na biyu, wallafar Malam Dr. B. Abdulrahim na Jami'atul Islamiyya ta Madina. Muna ƙoƙari mu ringa ganin yadda aka gina yaren Larabci domin mu koya ta hanyar duba da sassa kamar su nahawu, sarf, mufradat da kuma uslub. Alhamdulillah, cikin wannan shiri namu, kamar dai yadda muka sani a baya mun yi bayani cewa jumla ta rabu gida biyu. Akwai jumla ismiya, akwai jumla fi'iliya. Jumla fi'iliya tana da sassa guda biyu da kuma ƙarin na uku wanda yake afkuwa a ciki saboda ya ƙara ma'anarta. Sassan su ne fi'ili, fa'ili da kuma maf'ulun bihi. Shi wannan muka ce shi ne ƙari wanda ana amfani da shi ne maf'ulun bihi wanda aiki ya faɗa a kan shi saboda ƙarin ma'ana na jumla. Jumla fi'ili, wannan fi'ili muka ce ya rabu gida uku duba da zamanin da fi'ilin ya afku ko kuma irin sigar da fi'ilin ya zo da ita. Ko fi'ilin ya zama madi, ko ya zama mudari'i, ko kuma ya zama amr. A wannan darasi za mu yi karatu ne akan fi'ilul amr. A darussan da suka gabata mun yi karatu akan fi'ilul madi da fi'ilul mudari. To menene fi'ilul amr? Aka ce fi'ilul amr aw al'amr bisigha fi ilmin nahw, a ilimin nahw, huwa ahadu aqsamil fi'il thalatha, yana daga cikin ɗaya daga cikin rabe-raben fi'ili guda uku nan. Wal amr, abin da ake nufi da amr, talabul fi'il, shine neman yin wani aiki ala wajhi takhlif, ta hanyar ɗora nauyi, wal ilzam, da lazumtawa. Lam yakun hasilan qabla talab, wanda aikin da ake nema bai kasance yana samamme ba kafin ai wannan neman. Wa yubna fi'lul amri ala ma yajzimu bihi mudari'uhu, ana gina fi'lul amr akan abin da yake wa mudari'insa jazama, wato yake ɗaure mudari'in da sukun. To wannan shine fi'lul amr. Fi'ili ne wanda yake ake amfani da shi wurin nuna neman a aikatar da wani aiki, kamar yadda za mu gani a misalai da za su zo. Sai yanayin ginin fi'ilul amr, wato ƙarshen shi. Ƙarshen fi'ili amri yakan kasance dama muka ce mabniyun ne shi da'im, ko da yaushe shi mabni ne, wato ainihin dan an sami wasu al'awamil sun shiga, babu yadda za a yi ƙarshen shi ya canja saboda a ce wai i'rabin ya canja. To in ma dai ya kasance yubna ala sukun, wato wannan shine asali, ana masa sukun a ƙarshen sa, zaka ga da shi da sukun. Wannan yana faruwa ne idan kana al-fi'lu sahihan wa lam yattasil bihi shay illa nunun niswa. Yana afkuwa idan cewar fi'ili ne sahihi. Fi'ili sahihi shine wanda bai ƙare da wawun ko alifun ko ya'un ba. Kaga fi'ili kamar yaqdi ya ƙare da ya, wannan ba fi'ili ba ne sahihi. Amma fi'ili kamar ya'kul, kaga ƙarshe lamun ce, ba wawan ba, ba alifun ba, don haka wannan fi'ili ne sahihi. To irin wannan fi'ili sahihi wanda yake mai lafiya kenan, irin wannan fi'ili ana gina shi ne akan sukun. Amma idan ya kasance shi ma a gaban ƙarshen wato kalmar ba a haɗa shi da wani abu ba sai dai nunun niswa, nunun niswa ko ta shige shi ba ta canja wannan hukuncin na gini akan sukun nan. Ga inda ake ba da misali, aka ce khudh, kaga khudh bisukun, al'afwa, wannan shine maf'ulun bihi. Wa'mur, wa'mur kuma kayi umarni, bil ma'ruf, bil urf. Nan kuma ga inda nunun niswa ta shiga, Kaga aka ce wazkurna, wazkurna. Duk da haka, duk da nunin niswa ta shiga, amma a saman ra ɗin kaga sukun ne. To wannan shine asalin ginin. Asalin gininsa shi akan sukun ne. Ko kuma akan gina shi akan fatha. To yaushe ake gina shi akan fatha? Idan tasalat bihi nunu tawkid. Dan nunu tawkidi ta haɗu da shi, to za a yi mai gini akan fatha. Kamar inda aka ce ad'imanna alfaqir, at'imanna alfaqir, kaga nunu tawkid kurin ana ƙara tabbatar da umarnin, tabbatar, ana tabbatarwa da cewar a ciyar da fakirai. Yubna ala hasfin nun, akan kuma gina shi akan goge nuni. Goge nuni tana faruwa ne idan nuni ta al-af'alul khamsa, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata. Yaf'aluna, yaf'alani, taf'alani, taf'alina, wannan su ne af'alul khamsa. Yaf'aluna, taf'aluna, yaf'alani, taf'alani, taf'alina. To wannan na ɗin ta ƙarshe ta yaf'aluna akan goge ta idan ya kasance wannan fi'ili mudari'insa min af'alul khamsa. To idan za a juya wannan fi'ili mudari'i zuwa fi'ilul amr, ana goge wannan wato nuni ɗin, shine alamarsa. Kaga yanzu na yahfazuna, kaga yahfazuna ya suna kiyayewa. Sai da aka mayar da shi ya zamanto umarni za a yi, sai aka ce hafizu, ba a ce hafizuna ba, hafizu, ku kiyaye. Yaquluna, kaga yaqulani idan su biyu ne, faqula, faqula, kaga an cire nunun ɗin kawai aka cire, faqula. Ko kuma yubna ala hasbi harfil illa. To kamar yadda muka ce fi'ili akwai sahihi, akwai illa, akwai mu'tal wanda yake da wato illa. Wanda yake da illa shine wanda ƙarshen shi ya ƙare da ya ko alif ko wa. To idan ya kasance irin wannan fi'ili ne, kamar yadda nace yaqdi, yana hukunci. To idan ana so a ce wa mutum yayi me, ya hukunci, za a ce mai iqdi, za a cire wannan ya ɗin ta ƙarshe. Iqdi, ka yi hukunci. Shi ne inda Allah ma yake faɗa faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayatid dunya. Wannan kenan. To a taƙaice kenan ana gina fi'ili amr akan sukun ko akan fatha ko akan hasfin nun ko kuma akan hasfu harfin illa. Sai tasriful fi'il al-amr wa isnaduhu ila ad-dama'ir. To shi fi'ili amr da yake ana neman abin aiki ne, za a nemi aiki ne ga wanda suke ake magana da su. Shi wanda yake aiki kaga sai dai ya ce zan yi, amma ba zai bawa kanshi umarni ba. Don haka shi yasa a nan tasrifin fi'il al-amr ya kasance kawai iya mukhatab ya shafa. To wanda muke wa magana in ma ya kasance mufrad ne namiji, to idan za a yi mai umarni za a ce izhab, ko mufrada mace idan za a yi mata umarni za a ce izhabi. Musanna kaga mutum biyu za a ce izhaba. Musanna al-mu'annas mata za a ce izhaba shi ma. Aljam al-muzakkar maza za a ce izhabu. Aljam al-mu'annas za a ce izhabna, izhabna. Duk za mu ga wannan bayanai a cikin tamarin na cikin darasi da malam ya kawo. Za mu shiga cikin darasi, in ya so daga baya za mu je hutun rabin lokaci. الدرس الرابع عشر، درسي na 14. المدرس: من الباب؟ من الباب؟ Wato wane ne yake a wurin ƙofa? Talib, sai wani ɗalibi ya amsa ya ce ana ɗalibun jadid, ni sabon ɗalibi ne. Almudarris: udkhul, shigo. Udkhul, kaga wannan fi'il amr ne. Udkhul, shigo, ana neman shi ya shigo. Talabu alfi'l. Masmuk? الطالب: اسمي همايون، همايون. المدرس: همايون، كيف تكتب هذا الاسم؟ Ya kake rubuta wannan suna? Uktubhu, kaga uktubhu ala hadhihi alwaraqa. Uktubhu fi'lul me? Fi'lul amr. Ha din kaga ita ce me? Maf'ulun bihi. Ha maf'ulun bihi. الطلاب: يا أستاذ، ها هنا أقرب.
Suna kiran malam, suna nuna mai hahuna, a nan akwai aqrabun, shine kunama, a nan akwai kunama. Al-mudarris: a aqrabun fil fasl? Aina hi? A aqrabun fil fasl? Shin akwai kunama a aji? Shine aqrabun, kunama a aji. Aina hiya? Ina take? At-tullab: unzur huna ya ustaz, unzur. Kaga unzur, suna bashi umarni ko suna neman ya duba. Unzur huna ya ustaz, duba nan malam. Hiya tahta maktab Hisham, tana ƙarƙashin maktab na Hisham. Al-mudarris: uqtulu, uqtuluha ya ikhwan. Kun gani, uqtuluha, ku kashe ta. Uqtulu fi'il mi amr, ha maf'ulun bihi. Uqtuluha ya ikhwan, kashe ta ya ku yan uwa. At-tullab: bima naqtuluha? Bima, dami, naqtuluha, za mu kashe ta. Al-mudarris: uqtuluha bihiza'ik ya Hisham. Da yake Hisham shi kaɗai ne, sai a ce uqtulha, uqtul, kaga uqtul fi'il al-amr, ha maf'ulun bihi. Uqtulha bihiza'ika ya Hisham, ka kashe ta da takalminka. Alhiza takalmi, faɗi, ana ce mai kwabashu kenan mu. Anna'al shine faɗi, shine kamar silifa. Uqtulha bihiza'ika ya Hisham. Amatat? Ta mutu? Hisham: na'am, matat, eh, ta mutu. Al-mudarris: ijlisu ya abna'i, ijlisu, ijlisu ya abna'i, fi'l al-amr. Iqra ad-darsa ya Ali, iqra ad-darsa ya Ali. Idan aka samu kuma wannan iltiqa'u sakinin, sai a ce iqra ad-darsa ya Ali. Ali: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga anan ma fi'il al-amr, ana bada umarni, wato kayi karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, da ya halicci ɗan adam daga alaq, gudan jini. Anan mu lura, a baya muka ce me? Udkhul. Kaga hamzatul wasal ɗin sai ta kasance tana da damma. Anan kuma sai muka ce iqra, hamzatul wasal tana da kasra. To a ina ne ake sa hamzatul wasal ta zama mai damma, a ina ne ake sa ta zama mai kasra idan ana so a mayar da fi'ilul mudari zuwa fi'ilul amr dan neman aiki kenan? Ya ustaz, hafiztu hadhihi sura, ayya suratin ahfuzu ba'daha? Ce na haddace wannan sura, wace sura kuma zan haddace bayan ta? Al-mudarris: ihfaz suratat tin, ihfaz suratat tin. Suratat tin maf'ulun bihi, sura mudaf, at-tin mudafun ilayhi. Khudh daftarak hadha waktub fihi suratal alaq. Ce ka ɗau wannan littafin naka, khudh waktub fihi suratul alaq, ka rubuta suratul alaq a cikinsa. Ya Aba Bakri, innaka na'asan. Na'asan shine mai gyangyaɗi. Cewa kai Ababakar, kai kana gyangyaɗi. Idhabu ila hammam, ka tafi zuwa hammam. Wannan ba don ma ya kamata ya kasance ba, sukun ne. Idhab, tunda muka ce fi'ilul amr sukun ne, wato majzum ƙarshen shi, tunda zahaba kaga fi'ili ne sahihi. Izhab ila al-hammam, tafi ban ɗaki. Waghsil wajhak, ka wanke fuskarka. Iftahin nawafidh ya Abdullah, ya Abdullah, ka buɗe ƙofa ya kai Abdullah. Fa innal ghurfata muzlima. Al-ghurfa ismu inna, shi yasa ya zama mansub. Muslimatun khabaru inna, shi yasa ya zama marfu. Wal jawwu harun, wal jawwu harun. Kaji yace ka buɗe window ya Abdallah, sabida me? Domin ɗakin yayi duhu kuma yanayin mai zafi ne, yanayin zafi. Aljau shine kamar weather condition, shine jau, yanayi. Harun zafi, yanayin zafi. To alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu ɗora inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Kan mijinta, kamar yadda shari'a ta lizumta wa mace Haƙƙoƙi ga mijinta, to haka zalika ta sanya wa mata haƙƙoƙi da za su kare mata addininta da karamcinta. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa:
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Ma'ana, kuma su matan suna da kamar abin da yake a kansu yadda aka sani. Kuma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ku saurara, tabbas kuna da haƙƙi akan matanku, kuma su ma suna da haƙƙi a kanku. Wannan hadisi Ahmad da Tirmidhi suka fitar da shi. Sannan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi umarni da kulawa da haƙƙin mataye, yake cewa, ku ji tsoron Allah akan sha'anin mata, domin ku kun karɓe su ne da amanar Allah, kuma kun nemi halaccin su da kalmar Allah. Wannan hadisi Muslim ne fitar da shi. Iya gwargwadon yadda miji ya tsaya wurin sauke haƙƙoƙin matarsa, iya gwargwadon samun daidaituwar rayuwar aure da jin daɗinsa. Haƙƙoƙin mace akan mijinta sun rabu gida biyu: akwai haƙƙoƙin dukiya, sannan kuma akwai haƙƙoƙin da ba na dukiya ba. Haƙƙoƙin dukiya su ne kamar haka. Na farko, sadaki, wanda shine dukiyar da mace take cancanta akan mijinta domin ɗaura aure ko tarewa da ita. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa:
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Ma'ana, kuma ku baiwa mata sadakokinsu da sauƙin bayarwa. Sai dai sadaki ba sharaɗi ba ne ba a wurin kulla aure, kuma ba rukuni ba ne daga rukunansa a wurin mafi yawan malamai. Idan aka ɗaura aure ba tare da ambaton sadaki ba, to auren ya inganta da ittifaƙin malamai, sai a bawa matar sadakin makamancinta. Na biyu, ciyarwa. Ma'anar ciyarwa ta ƙunshi duk abin da matar take buƙata na daga abinci, mazauni, sutura da dai sauransu. To waɗannan abubuwa wajibi ne a yi mata ko da kuwa mai wadata ce, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki:
لينفق ذو سعة من سعته.
Ma'ana, sai mawadaci ya ciyar daga wadatarsa. Kuma ya zo a hadisi daga Abu Huraira yana cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, dinari da ka ciyar a tafarkin Allah, da dinari da ka ciyar a wurin ‘yanta wuyaye, da dinarin da ka yi sadaka da shi ga miskini, da dinarin da ka ciyar da shi akan iyalanka, wanda ya fi girman lada wanda ka ciyar da shi akan iyalanka. Wannan hadisi Muslim ne fitar da shi. Malaman Musulunci tabbas sun haɗu akan wajibcin ciyar da mata akan mijinta, amma da sharaɗin matar ta ba wa mijinta dama a kanta. Idan ta hana kanta gare shi, to bata cancanci da a ciyar da ita ba.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa da hutun wannan rabin lokaci. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. At-tamarin, za mu shiga cikin tamrin sabida mu ga wato hukunce-hukunce. Al-awwal, ajib an al-as'ilati al-atiya. ما اسم الطالب الجديد؟ أين كانت الأقرب؟ من الذي قتلها؟ بما قتلها؟ أي سورة حفظ علي؟ Sai ɗalibai su amsa duba da darasin da aka yi. صحح ما يلي. قال المدرس لعلي: اقتل الأقرب، اقتل الأقرب. قال المدرس لهشام: افتح النوافذ. قال المدرس لهمايون: اذهب إلى الحمام واغسل يديك. قال المدرس لعلي: احفظ سورة النبأ. تأمل. أبو بكر لأبي بكر. Kamar yadda muka ce, abu yana daga cikin me? Al-asma'ul khamsa. Da haka shi yakan kasance marfu'i bil waw. In ka gan shi ya zo da waw, abun, in ka ga an sa waw, to ya zo ne a wurin da yake marfu. Ko ya kasance me? Bil ya. Ya ita ce alamar da take kasancewa idan ya kasance al mansub ko kuma al majrur. Ya ita ce ta al majrur. Li abi, li Abi Bakar. Kaga lamun alama ce, ko kuma muka ce tana da cikin huruful jar. To da ta shiga cikin abu sai ta zama li abi. Idan kuma wato ainihin wuri ne na nasaba, kamar ya zo a matsayin maf'ulin bihi, sai a ce me? Ra'aitu Ababakar. A nan kuma alamar nasaba alifun ce, ba ya'un ba, alifun. Ra'aitu Ababakar, marartu bi Abi Bakar, dakhala Abubakar. Iqra ma yali. Karanta abin da yake tafi. Anta taktubu. Taktubu fi'il mudari.
Ya ake juya shi ya zama fi'ilul amr? Harafi na farko za a yar da shi, ta ɗin za a yar, wannan ta'ul fa'il sai a yar da ita. Kaf ɗin za a bar ta yadda take, sai a bar iya ɓangaren nan. Kaf bisukun, ta bidamma, ba sai ta zama bisukun. Sai kuma mu sa hamzatul wasali a wurin wannan ta'ul fa'il ɗin, sai mu ce mai uktub. A nan sabida wannan harafi na uku na ta ɗin ya kasance mai damma, don haka hamzatul wasali za ta zamanto mai damma. Kenan harafi na uku shine yake duba, yake nuna mana irin wato wasalin da za a yi wa hamzatul wasal. Idan harafi na uku ya kasance damma ne, to hamzatul wasal ita ma za ta kasance damma. Uktub, anta tadkhul, muka ce za mu yarda ta, sai ya zama dal bisukun, kha bidamma, lam bisukun. Sai mu sa hamzatul wasal, tunda harafi na uku damma ne akai, hamzatul wasal din ma za ta zama mai damma in ta zo a farko, sai a ce mai udkhul. Kan mu manta, a kashi na farko mun yi bayani sosai akan hamzatul wasal da kuma hamzatul qata. Ga kuma misalai da za a karanta. Ukhruj min al-fasl ya Bashir, uktub darsaka ya Ali, usjud lillah, انظر إلى ذاك الجبل، اقتل هذه الحية يا عمي، ادخل يا حامد، اشكر ربك، اسكت يا ولد، اكنس هذه الغرفة. To, sai kuma inda ake gina wato fi'ilul amr da hamzatul wasl mai sukun. Wannan yana afkuwa ne idan harafi na uku ya kasance yana da wato ainihin kasra, to ana hamzatul wasl ita ma za a yi mata kasra. Shi yasa na ce harafi na ukun, harafi na tsakiyar shine yake nuna mana irin wasalin da za mu yi wa hamzatul wasl. Tajlis, kaga jlis, anta tajlis, lam kasra. Za mu yadda ta, za mu bar jim da lam da sin. Kaga sinun ɗin ƙarshe tana da damma, za ta koma mai sukun, sai a ce me? Ijlis, ijlis. Anta taghsilu, taghsilu, zai zama igsil, igsil. Ga misalai: ijlis huna ya Bilal, igsil wajhaka bis sabun, irji' ba'da sa'atin, انزل من السيارة يا أخي. قال الله تعالى لموسى عليه السلام: اضرب بعصاك الحجر. Jim. To idan harafin kuma wato na tsakiyar harafi na ukun ya kasance ya zo da fataha fa, menene hukuncin? A nan shi ma dai ɗaya ne da wanda ya kasance idan ya zo da kasra. Wannan hamzatul wasali za mu yi mata kasra. Kenan hamzatul wasali tana da hali biyu, ko damma ko kasra. Za a yi mata damma idan harafi na uku ya kasance mai damma ne kawai, amma a sauran yanayi wato fataha ko kasra za a yi wa hamzatul wasali kasra. Anta tazhabu, tazhabu sai a ce izhab, izhab, ha bil fatha, izhab. Anta taftahu, taftahu, iftah, افتح كتابك يا إبراهيم، احفظ درسك، اقرأ هذا الدرس، اذهب إلى المسجد، اركب دراجتك، العب مع أختك يا إسماعيل، اشرب ماء باردا، أين مكتب البريد يا أخي؟ أنا لا أدري، اسأل ذاك الرجل، اسأل ذاك الرجل، أنا رجل غريب، أنا رجل غريب. غريب أي باقو، شيني غريب باقو. ارفع رأسك، ارفع صوتك، ɗaga sautinka. قال الله تعالى في القرآن: اقرأ باسم ربك الذي خلق. قال الله تعالى لموسى عليه السلام: اذهب إلى فرعون، وقال: اذهب أنت وأخوك. أنت تأكل، sai muka ce me? Kul. To wannan me yasa aka ce kul a nan ma, me yasa aka ce khuz? Wanda a baya muna sa hamzatul wasal, amma a nan sai ba mu sa hamzatul wasal ba. To wannan yana faruwa ne idan ainihin fi'ili ya kasance yana da wato fi'ili ne irin wannan ta'akul. Harafi na biyu Bayan ka yadda ta ɗin, zai kasance hamza, hamza kuma mai sukun. To a nan irin wannan za mu yadda ita ma hamza, sai a ce mai kul, sai a ɗauki waɗannan biyun ƙarshe yadda suke, kul. Kamar yadda muka sani, lamun tana da damma, za ta koma mai sukun. Sabida zuwan wannan hamza shi yasa ba za a ƙarasa wata hamza ba. Haka zalika a ta'khuz, sai ya zama khuz. Sugh al'amra min al-fi'l al-af'al min al-af'al al-atiya. Aka ce ka kawo al'amr, fi'il al-amr ɗin na waɗannan af'al da suke tafe. Qatala madi, yaqtulu mudari, sai a ce mai uqtul, saboda ta tana da damma, uqtul. Sami'a yasma'u, kaga yasma'u mim fata, sai a ce isma'a, isma'a, za a yadda ya ɗin. Zahaba yazhabu izhab, rafa'a yarfa'u irfa'. Ɗalibai sai su ƙarasa. Haka zalika sajada yasjudu usjud, usjud. Halaqa yahliqu ihliq. Nazala yanzilu inzil. Mana'a yamna'u imna'. Fa'ala yaf'alu if'al. Akhadha ya'khudhu khuz. Sabida harafi na uku hamza ce mai sukun. To malam ya ɗan yi ƙarin bayani, ya ce hamzatul amr hamzatu wasl, fala tuktab fawqaha aw tahtaha alamatul hamza. Shi ita hamza ta al'amr ba hamza, ita hamza ce ta wasal, kamar yadda na faɗa, ita hamzatul wasal ce. Da haka ba a rubuta a kanta ko ƙarƙashinta, ba a rubuta wannan alamar ta hamza, za a batta ne yadda take. Illa fil fi'il al-ruba'i, sai dai idan an samu fi'ili wanda yake ruba'i. Fi'ili ruba'i shine wanda fi'il madi ɗin shi yake ya ginu ne akan harafai guda huɗu, shine fi'il ruba'i. Aka ce ta'ammal ma yali, uktub ad-darsa, sai ka ce mai uktub ad-darsa. Dalili iltiqa'u sakinaini. Iqra al-Qur'an, sai ya zama iqra al-Qur'an. Ishrab al-qahwa, ishrab al-qahwa. Il'ab al-an. Uktub ya Hamid, uktub. To a nan tunda uktub ta zo bayan wato harafi, to wannan hamzatul wasl kamar da yadda ta kasance in ta zo bayan kalma ba a farko ba, ba a faɗa ta, sai dai a ce mai ya Hamid uktub, sai da ɗin ta shiga cikin kaf ɗin, ya Hamid uktub. Udkhul wajlus, kaga ba a ce wa ujlus ba, sai aka ce wajlus. Ifham, qala li abi ifham, ba ka ce haka ba, sai dai ka ce qala li abi ifham, qala li abi ifham, sai ka haɗe. اقرأ ما يلي مراعيا قواعد نطق همزة الوصل وقواعد نطق حرف الساكن عندما يليه ال. Aka ce karanta abin da yake tafe, ka lura da yadda aka dinga faɗi hamzatul wasl da kuma yadda aka faɗi harfu sakin idan ya zo alta, wato tana biye da shi. Kul washrab, kaga a nan ba ka faɗa ba, sai dai ka ce washrab, hamzatul wasl ba ta fito ba. Iqra ad-darsa wafhamhu, to ba a so a tsaya, sai dai ka ce mai iqra ad-darsa wafhamhu. Iqra waktub, tunda a nan akwai yankewa, sai a ce iqra waktub. Ukhruj wal'ab. Idhhab al'ana warji' ba'da thuluthi sa'a. Iftah al-mizya, kaga nan iftah ne, amma saboda alif da lam sai a ce iftah al-mizya'a wasma', ba za ka ce wa isma' ba, sai ka ce wasma', wasma' al-akhbar. To sai ɗalibai su ƙarasa. Iqra ma yali, karanta abin da yake tafe. Ya Hamidu zhab, ya ikhwanu zhabu, ya Aminatu zhabi, ya akhawat tuzhabna. Kaga inda na faɗa muka ce tasriful fi'il al-amr idan ya kasance ga wanda ake wa magana ne namiji, za a ce izhab. Idan jam'i ne maza, izhabu. Idan mace ce, izhabi. Idan mata ne, izhabna. To, ya ayyuha tullab udkhulu, udkhulu ba udkhul ba, udkhulu al-fasla wajlisu waktubu ad-darsa. Ukhriji, tunda mace ce, ukhriji ya bint wal'abi, wal'abi, ki je ki wasa, ma ukhtik, tare da 'yar uwarki. Kulu washrabu, kulu washrabu. Kul ne idan da mutum ɗaya ne, kul washrab.
Sai amma saboda jam'i ne sai zama kulu washrabu. Ishrabna alqahwa ya akhawati. Kaga ishrabna alqahwa ya akhawati, ishrabna alqahwata mata ne, ishrabna. Ta'alai ana kiranta, ta'al in mutum ɗaya ne, ta'alu maza, ta'alai, ta'alai ya Amina. Waftahin nawafiz, waftahin nawafiza. Waghsulu wujuhakum wa aydiyakum. U'budna Allah wasjudna lahu. Sai a ƙarasa. Da fil faraghi fi ma yali fi'lu amrin munasib. Aka ce a faragh da yake tafe a sa fi'il amr wanda ya dace. Alquran da kuma Maryam, sai a ce ikra'il qur'ana ya Maryam, sai an sa ya a ƙarshe, ikra'il qur'ana ya Maryam. Ya aulad, inda jam'i ne, ya auladu kulul khubza, kulu al khubza, kulul khubza washrabul qahwa. Ba za ka ce kulil khubza ba, sai dai ka ce kulul khubza washrabul qahwa, ba washrabil qahwa. Shi yasa idan ya aka sami iltiqa'i sakinain ake yin wato ainihin kasra, amma wannan dama ya zama mabniyun ne alal raf'a sabida me? Alal damma kenan, sabida wannan shigowa ta wawul jama'a. Ukhruj min al-fasl ya Musa, tunda Musa ne, ukhruj min al-fasl, sai a ƙarasa sauran. Unzur ila hadhihi al-aqrab ya abi, unzur ila hadhihi al-aqrab ya abi, ko kuma uqtul hadhihi al-aqraba ya abi, uqtul hadhihi al-aqraba ya abi. Sauran ma sai ɗalibai su ƙarasa da kansu. Alkalimatul jadida wanda muka tara a cikin wannan darasi, na ɗaya aqrabun, wato kunama, jam'i aqarib. Hiza sau ciki kwabashu, jam'i ahziya. Janna aljanna, jam'i jannatun. Aljanna ana nufin lambu. Na'san mai gyangyaɗi, mu'annas ɗin shi kuma na'asa mai gyangyaɗi mace. Kub wato kofi, moɗa kenan, jam'i akwab. Saut sauti, jam'i aswat. Yadun hannu, jam'i aidin ko al'aidi, al'aidi. Zawj miji, haka ake cewa lil muzakkar kuma wal mu'annas, saboda miji ko abokin zama kenan shine zawj. Zaka ce hadhihi zawj, hazihi zawji, wannan matata ce. Ita ma ta ce haza zawji, ba za ka ce hadhihi zawjatun li ba, sai dai ka ce hadhihi zawjun li, ba a bambancewa. Amma in ka gani wasu sun sa zauja to yayi, amma dai abin da ya fi fasaha shine a ce kawai zaujun. Miziya rediyo, jau yanayi, gharib baƙo, jam'i ghuraba. Musa, Musa kuma ana nufin wato zabira ko aska wacce ake aske kai. Musa kuma suna ne na annabi daga cikin annabawan Allah alaihi salam. Muslim wuri mai duhu, muslim. Kanasa shara, yaknusu yana, kanasa ya share, yaknusu yana sharewa. Nazara ya kalla, yanzuru yana kalla, sakata ya yi shiru, yaskutu yana shiru. Jama'a ya tattara, yajma'u yana tattarawa. Tabakha ya girka, yatbukhu yana girkawa. Qata'a ya yanka, yaqta'u yana yankawa. Halaqa ya aske, yahliqu yana askewa. Abada ya bauta, ya'budu yana bautawa. Alima ya sani, ya'lamu yana sani. Mana'a ya hana, yamna'u yana hanawa. Aza ya nemi tsari, ya'uzu yana neman tsari. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan shiri, wannan darasi na 14. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda na kuskure kuma Allah ya gafarta mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.